Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Halin Mutum. Wallafar Ummul Khairi Sani Fanisau, sai ni mai karanta muku labarin Mami Mihal. Da fatan za ku biyo mu domin jin cigaban labarin. Halin Mutum kashi na 5, Bismillahirrahmanirrahim. Ka yi haƙuri Habibi, don Allah, son ka ne min yawa, ba na iya kwantarolin ɗin kaina a kanka. Bai iya kula ta ba, ya shige ban ɗaki yana gunguni shi kaɗai. In na biya wa Aisha, haukata ni za ta yi kawai. Aisha kuwa da sauri ta saka hula a kanta ta yi ƙasa. Marina gyaran kicin ta kira ta, ga ni Hajiya, ina na Ta'ala? Yana can wurinmu. Mu je kira min shi. Kai, da wuce gaba da aikinki, wannan bai shafe ki ba. Mari ta soma tunanin yadda za a yi ta bi Hajiya ta ji me za su ce. Ita fa tana da cutar son jin gulma. Idan ta ga an keɓe jikinta har ƙarƙayi yake mata. Ba ta samun sukuni har sai ta ji abin da ake faɗa. Na Ta'ala ko zazzaɓi ne ya kama shi, dama tun da ya ga Uwani jikinsa ya gama bashi, ita ya gani ba wata ba. Amma tambaya ita ce, ya aka yi ta zo nan? Yana wannan tunanin ya ji ana buga ƙofar da ƙarfi, a tsorace ya fita daga ɗakin. Lafiya, waye? Fito na Ta'ala, fito, magana za mu yi da kai. Hajiya, gani me ya faru? Wani abin aka ce na yi? Zo nan. Ta nuna masa gefenta, ya tsugunna. Tashi ka ɗaukan wancan kujerar tukunna. Ya ɗauko mata ta zauna a kai. Na Ta'ala, lokaci yayi da zaka tafi ka ɗauko matarka. Hajiya, ai ba sai na ji ba ma, na ganta a gidan nan yanzu haka. Zazzaɓi nake yi, na rasa yadda zan yi na tambaye ta yadda aka yi ta zo nan garin. Na baro ta a can. Tsaya tsaya, ban gane ba, kamar yaya tana gidan nan? Hajiya, Uwani matata ce, da safe na ganta da Alhaji. Wai wacan baƙuwar da aka kawo mara lafiya? Ita Hajiya. Matarka ce kace? Matata ce Uwani. Da an bata magana ne? Tana magana Hajiya. To an ce bata magana, akwai abin da ya tsorata ta zama bebiya. Ware idanuwansa waje cike da tsoro da ƙarfi ya ce, ba ta magana kamar yaya, bebiya na aura? Ras na aure ta da bakinta. Ka yi min shiru. Kake min iyo, so kake yi a jiyo mu? Har ya saka ya rufe bakinsa ya ce, au, na manta, afuwa Hajiya, na ruɗe ne Hajiya. To, ta kwana gidan sauƙi. Abin ya zo mana a daidai. Ka sake ta. Wayyo Allah Hajiya, ban mori sadaki na ba fa. Kamar ta make shaka ta ji, amma ka ta daure ta ce, haba, kai da zaka samu kuɗaɗe manya, ga mata na aura maka kana kwasar gara, ai na gama maka komai, ka sake ta kawai. To Hajiya, in na sake ta, ta yaya za a yi ta sani? Tashi mu je ɗakin nata, na san yanzu Habib ya yi bacci. Ka gaya mata akan fuskarta. Hajiya ku ya faɗa yana yamutsa fuska kamar zai yi kuka. Tashi ta ce, shikenan, bara na samu wani kawai, na kai gaula ne. Baka da rabon arziki, samun arziki, ka karata a can. Da sauri ya sha gaban ta ya ce, a Hajiya, ba haka ba, zan yi wallahi zan yi. Mu je to. Ta saka shi a gaba suka shige cikin gida. Sai da Aisha ta tabbatar da Habib baya falon ta shigar da na Ta'ala ɗakin Uwani. Uwani tana kwance lamo sai kuka take yi, ta rasa yaya za ta yi da rayuwarta ta ji daɗi. Babu uwa babu uba, bata san kowa nata ba. Mijin da take alfahari da samun shi gashi na ya ci amanarta. Ya zo birni ya waye, ya yi aure, ya manta da batunta ma. Jin an buɗe ƙofar ɗakin sa ta juyo don ganin waye. Aisha ce ta shigo, a bayanta kuma na Ta'ala ne biye da ita. Miƙewa ta yi tsam ta gyara zamanta, ta ɗau ɗan kwalinta ta ɗaura. Sai da gaban Aisha ya faɗi da ta ga yarinyar, kuma ta rasa dalilin haka. Kallon kallo kawai ake tsakanin Uwani da na Ta'ala. Yana mata kallon ki yi haƙuri, tana yi masa kallon tuhuma. Aisha ta sa mukulli ta kulle ƙofar, ta ja kujera ta zauna. Shi kuma na Ta'ala ya isa gaban Uwani ya zauna a gefenta. Yana son kama hannunta. Matsar da hannun ta yi ta juyar da kanta, ta saka ɗan yatsanta ta ɗauke ƙwallon da ta zubo mata. Aisha ta gaji da diramar da ake ta gyaran murya ta fara magana. Na san ba ki iya buɗe baki ki yi magana, amma na san kina ji na kuma kina fahimta. Ba dogon turanci zan yi miki ba, magana ce za mu yi da ke ta taimakon juna. Ma'ana zan taimake ke ma za ki taimake ni. Amma taimakon zai kasance a cikin sirri za a yi shi. Wannan mijinki ne na sani, amma a halin yanzu zai sake ki saboda ni na fi buƙatar ki a sama da shi. A taƙaice ma, na yi fansar ki ta hanyar aura masa wata matan Mariya mai aiki na. Ni kuma za ki min wani aiki babu wahala, aikin kawai haihuwa za ki ki bani ɗan, ke kuma zan biya ki da kuɗaɗe masu daraja da matuƙar nauyi wanda za ki mora ki kuma bawa 'ya'ya da jikokinki. Wani yaron gingiringin ta ji kanta ya yi mata wai, na Ta'ala ya sake ta kuma za ta haifa mata ɗa ta bar mata, ta yaya kenan? Katse mata tunani Aisha ta hanyar ci gaba da yin magana kai tsaye.
Abin babu wahala. Za mu je gun likita ya yi miki gwaji, in kin haye za a yi miki haɗin ƙwayar halitta. Kin san yanzu kimiyya ya zo da abubuwa da dama, ciki har da wannan haɗa ƙwayar halitta don samar da ɗa. Ina buƙatar ɗan ne kuma ba zan iya haihuwa ba. In na yi sanya za a yi wa mijina aure. Ni kuma na tsani kishiya, ba na ƙaunarta ko kaɗan. Kin ga kuwa maganar ma na zauna da ita ta haihu bai taso ba. Ni da Habib shekarar mu 10 da aure kuma da ni yayi arziki. Kin ga kuwa ni kaɗai ce na cancanci na daddala arzikinsa. Na biya mijinki kuma ya siyu. Hawaye ba su daina yi mata fareti a fuska ba. Ji take da mata mata ta huta, wani wace irin ya kaddara ce ke bibiyar ta. Ina za ta je? Mina ba ta da kowa. Ciroro, Sagir da Inno ba za su batta ba. Ni ta'alin da take tunƙaho da shi ya sake ta. Ya yaudare ta, ya ci amanarta, to idan ta warke ta bar nan gidan, ina za ta je? Uwa ne, ki yafe mini, babu yadda zan yi ne. Ke kin sani ba ni da arziki, ba ni da hanyar samun su. Dole na zaɓi arziki a sama da ke, ko da rayuwar mu ta yi kyau ta daidaita. Ki da abin da take so, ki saka hannu ki haifa musu ɗa. In yi so sai mu mai da auren mu daga baya. So take ta buɗe baki ta zage shi wai su mai da auren su. Wani abu mai ɗaci ya ziyarci maƙogaranta. Da ƙyar ta haɗi yawu mai ɗaci da zafi a maƙoshi. Da za ta iya magana da ta ce ba ta yadda ba. Ta tuna da kalaman Sagir akan na Ta'ala bai yi ƙarya ba. Tabbas na Ta'ala jinin su ɗaya da Sagir. Jinin Inno suke, babu sanayya a rayuwarsu. Ta yadda gwara ta yadda ta samu mafaka a rayuwarta kafin ta sami yadda za ta nemo ahalinta ko ta samu masu ƙaunarta. Kin amince? Kai ta gida mata a hankali haɗe da lumshe idanuwanta, sauran hawayen suka ƙarasa zubo mata. Masha Allah, bismillah na Ta'ala, za ka iya sakinta yanzu. Na Ta'ala ya ce, na sake ki uwa na saki ɗaya. Gabanta sai da ya faɗi ta yi masa wani irin kallo. Tun ta ji ya fita daga ranta, ta ji babu abin da ta tsana sama da na Ta'ala. Bata mai da martani ba, amma tabbas akwai ranar da za ta bashi amsa daidai da tambayarsa. Ɗauke kai ta daga kallonsa. Dafin kallon ta yi masa har tsakar kansa ya ji. Ya ji kallon kuma ya ji bai kyauta mata ba. Amma ya zai yi, ya fi son kuɗi fiye da ita. Haka suka tashi suka tafi suka batta da ƙuna rai. Kuka ta fashe da shi, gashi babu murya, babu bangon da za ta kwanta a kai. Babu wanda za ta gaya wa damuwarta. Abu 10:20. Allah na gode maka, na amshi wannan jarrabawa ma. Allah ka dube ni ka shiga cikin lamurana. Allah ka min ɗauki, ka saka min abin da wannan ka saka min akan abin da wannan bawa naka yi min. Cikin ranta take ta yi masa addu'a, haka bacci ya sace ta. Ba dan tana son yi ba. Diya, ina son dama in yi magana yanzu. Juyawa yana fuskantar ta, sai dai kafin ta ƙara magana ya riga ta. Aisha, kin ji gidan Adda kuwa? Ta soma sosai kai. Ta dan juyo masa da ƙeya baya sannan ta ce, gobe nake shirin na je, na yi odan kayan barka ne ba su iso ba sai gobe. Ina son gyara alaƙarki da 'yan uwana. Ba na son wariya da kike yi Aisha. Cikin ku fa babu wanda zan ture, dukkaninku nawa ne. Insha Allah, ai dama ba laifi ba ne. Su ne suke nuna min wariya, ba sa sona saboda kawai ba na haihuwa. A'a, ba wai ba sa son ki ba ne, halinki ne ba sa so. Shiru ta bata kuma yin magana ba. Sai da ta ga zai kwanta ta kuma lallaɓawa kamar za ta koma cikin shi ta ce, magana nake so fa mi mai muhimmanci. Ina jin ki. Na samu mana mafita game da haihuwa hubbi. An easy way. Ta yaya? Ya tambaye ta kai tsaye. Ta hanyar IVF. Aisha, me kuma IVF? Haɗa ƙwayar halitta. Tawa da wa kenan? Misali da kai da wata a yi gwaji, a ko za ta iya conceiving baby sai a saka mata. Aisha, na jima ina tunanin ko kin samu matsala a ƙwaƙwalwarki? Ban yadda ba, amma yau na yadda. Ki je ki kwanta, za mu gani likita da safe. This is not you. Baki Aisha ta hanga mai gani ya juya mata baya zai kwanta. Da zafin nama ta juyo da shi ta soma magana cikin kuka da kissa. Habib, wallahi na lura baka so na, baka ƙaunata. So kake ka ga bayana, so kake ka yi auren nan dama don kada ka bani da yadda zan yi, na fi son ka, na fi kishin ka. Wallahi ko ka yadda Habib, ko na daina cin kowa ma ya huta. Ta daina bashi mamaki, tsoro ma ta fara bashi yanzu. Aisha, Aisha. Sai ma ya kasa ƙarasa magana saboda bashi da abin cewa. Gaba ɗaya ta soma bashi tsoro. Ya kasa gane mata, dole ya kwanta ya barta tana ta kuka. Har bacci ya ɗauke shi don bai san ma yadda aka yi ta kwanta ba. Ta gama tsara yadda za ta yaudare shi kuma dole ya bi abin da take so. Ko baya so sai uwan ta zume musu. Sauyar mom. Dole ta mallaki nata ɗan ko ƴar ta ta halin ƙaƙa. Juya ta ta kalle shi. Take kamar ta mangare masa kai, tsaki ta ja ta kwanta.
Washi gari ya bacci, ya shirya tsabi suka kaya. Kamfani za shi, akwai aiki sosai, za a sauke sabon kaya, kuma dole ya kasance a wurin. Bai bi ta kan Aisha ba domin ta ɓata masa rai tafiyarsa. Ita ma tana jin duk abin da yake, kawai ta ƙyale shi ne, saboda akwai gagarumin abu da ta shirya. Don ko babu gudu babu ja da baya a lamarin da ta shirya. Aisha ta gama tsara abin da za ta yi. Ta shirya sai da ta daidaici lokacin dawowar Habib. Ta zauna a falo, hannunta riƙe da wata 'yar ƙaramar leda fara. Sai jijjiga ƙafafuwan take yi tana jiran shigowar Habib. Cikin ikon Allah 7 daidai ya dawo. Bayan ya gama gaisa da ma'aikatansa ya shigo ciki da sallama. A daƙile ta amsa, babu rahama akan fuskarta. Ya so ya wuce ta amma sai kasa, ya sauke ajiyar zuciya. Ya tsugunna a gabanta. Shatu, baki haƙura ba? Ina so ki gane haihuwa lokaci ce. Ta Allah ce, na san za mu haifa. Amma ba ta wannan hanyar ba. Kina ganin wadda za ta yi ta ayi wannan da ita an mata adalci ne? Ki fawwala wa Allah khairan, insha Allah Shatu. Ki basar dan Allah, bana son na ganki a haka. Ke fa tauraruwa ta ce mai haska mini kalbina. Ke Zara ce daban a cikin mata. Ke bugun zuciya ta ce, matsayinki daban yake. Bayan Abi da Hajiya, kin san ke ce ta uku a jerin waɗanda nake matuƙar so da ƙauna. Zan iya yin komai a kanki. Ƙarya kake yi Habib, baka so na. Ƙarya kake yi. Daɗin baki ne kawai wanda ka saba mu. Ba so na kake yi ba, saboda haka yau cikin biyu za a yi ɗaya. Ko ka yarda da buƙatata ko na ɗaukar wa kaina matakin da ya dace. Domin da na zuba ido na ka auri wata, har ka tara da ita kuma ta haifa maka ‘'ya'ya Habib. Gwara na mutu ƙasa ta rufe min idona. Me yake nufi Aisha? Me yake shirin aikatawa? Maslaha na nema mana. Ka zaɓa ko ni ko taurin kanka. Ya asma me zai ce mata, mamaki da tsoro yake ji. Yana ji a jikinsa Aisha na shirin aikata wani babban abu wanda zai yi kuka, ita ma za ta yi kuka a gaba. Habib, ka gaya mun me ka zaɓa? Aisha, zo na mu yi magana, za mu samu mafita. Tuni ta ciro ta 'yar ƙaramar kwalba ta buɗe tana baya tana magana. Shikenan Habib, ina son ka amma ba zan iya raba ka da wata 'ya mace a duniya ba. Habib, ka kawanta da ni ka yi min takwara Habib. Tuni ta kafa kwalban nan ta kwankwaɗe abin ciki. Cikin bai fi minti sakan guda ba ta soma amayar da kumfa daga bakinta. Ta yi ta faɗa da baya, hannu a maƙogwaro tana kakari. Kan Habib ya kulle, ya ruɗe, ya rikice. Ya gigice, hularsa ya cire ya jifa da ita. Yayi sai ɗaga kanta yana jijjiga ta. Aisha, Aisha, tashi Aisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Aisha. Sabatti aka faɗa saye waje da ita a gigice. A baya ya saka ta taka kan mota yayi waje. Sauran masu aiki kowa ya zuru-zuru, a rasa me ke faruwa. Asibiti. Nan da na karɓe ta aka soma ba ta taimakon gaggawa. Jikin Habib har wani rawa yake, idanuwansa sun yi jajir saboda tashin hankali. Cikin ransa kuwa jinjina ɗanyen kai irin na Aisha yake. Da gaske za ta iya kashe kanta akan kishi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kasa barin bakinsa, ita kawai yake ta ambata, yana cike da tashin hankali. Ya kasa tsaye, ya kasa zaune, so yake kawai likitan ya fito. Ya ce masa Aisha ta warke, babu wata matsala. Ko ma menene zai mata. Bayan wasu awanni, Habibu zaune kan kujera dab da Aisha yana jin bugun numfashinta. Yadda yake fita da sauri da sauri, lokaci guda ta zabge ta yi rama. A hankali ya kama hannunta ya soma magana. Aisha, I'm sorry, zan yi duk abin da kike so. Amma don Allah ki tashi ki yi min magana. Ko faɗa ne ki yi min, ni na fi son haka, amma don Allah ki tashi ki yi min magana. A hankali ta buɗe idanuwanta, dishi-dishi take gani. Amma haka ta buɗe idanuwanta tana kallon oxygen ɗin da ta zame da kan fuskarta ta ce, da gaske Habib za ka yadda a haɗa ƙwayar halittarka da ta wata? Na yadda Aisha, na yadda, amma don Allah kar ki ƙara yin irin wannan abin, ba na so. Ba na so, kin tsoratar da ni. Kin san girman laifin abin da kika aikata kuwa? Ƙoƙarin kashe kanki fa kika yi, haramun ne yin haka. Aisha, kar ki kuma yi min haka. Da murya irin ta marasa lafiya ta ce, ka yi alƙawari? Na ɗauka. Lu idanuwanta suka rufe ta koma bacci. Dama allura bata sake ta ba. Kallonta kawai ya dinga yana mamakin yadda Aisha za ta iya yi wa kanta haka domin ta saka shi abin da take so. Lalle a gaida mata. Tabbas dole a ji tsoron mata da sharrinsu. Shi kam yau ya ga bala da idanuwansa ra'ayil aini. Bayan kwana 2 suka koma gida ta warware, ba su kuma waccan magana ba sai da ta ji dama-dama. Babu wanda ya san ta yi ciwo har ta kwanta a asibiti, bai faɗa wa kowa ba. Haka ita ma daman ba don kowa ta yi ba sai dai shi uban gayyar. Ta yi kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sai da ta kwana 2 sannan ta same shi a ɗaki ta ce, yanzu amma ka shirya mu samu mu je asibitin a yi muku gwaji? Aisha, Ai ke ce mai gayya mai aiki, idan kin shirya na shirya. Yadda kike so haka za a yi. Ni kin gama tsorata ni ne. Murmushi da ta yi ta ce, da wurin haka? Ai wallahi Allah Hamma, da baka yadda ba sai ka dinga ganin bala'i kala kala. Dan dama na saka a raina in na tsira a wannan ina da plan B. Idanuwansa ya ƙara wa girma ya gyara zamansa, haɗe da saka hannuwansa akan wuyanta. Aisha, anya ko kin warke? Ko dai ƙwaƙwalwarki ta samu matsala? Mu koma asibiti ko? Hararsa dai ta ce, ras nake kuma na fi kama tunani. Kai, ina ƙarya kike yi wallahi. Can dai ki nemo tunaninki. Dariya ta yi sosai ta tashi ta zauna akan ƙafar shi ta rungume shi. Ta sumbaci goshinsa ta ce, ina son ka hubbina. Wallahi kai kaɗai ne a birnin zuciyata. Sanda nake yi maka ba shi da adadi kuma ba shi da geji. Zuciyata a zazzala take idan ka baci aure ko na ga wata na kallon ka. Hamma, wallahi akan ka zan iya kisa kuma in kashe kaina duk saboda kai. Da raba ka da wata gwara na ƙone ku na kuma ƙone kaina kowa ma ya huta. Sanda nake maka babu ƙarya a ciki ko algus. Hamma, ni ma ina son na ga mun haifi 'ya'ya wanda za su kira ka da daddy, ni kuma mommy. Kuma da yadda Allah burin mu zai cika. Da zan iya Habib, da zan iya, da na gaya maka yadda nake ji. Sai dai kash, zuciyar mutum birninsa. A wannan gaɓar da gaske Habib Aisha tsoro take bashi. Ya kasa cewa komai, yana hango obsession a cikin idanuwanta wanda zai zame mata matsala a zamantakewarsu. Dole ƙanwan naƙi haka ya rungume ta yana shafa bayanta alamun rarrashi. Aisha, wace ce za ta iya wannan sadaukarwar? Uwanin Ciroro. Wace ce haka? Mara lafiyarka. What? Yes, ka ji daidai, ita wannan yarinya da take cikin gidana. Aisha, Hamma, I'm serious, ita kuma ta yadda. Ai yafi. Babu wanda ya santa, ba ta da kowa. Za ta zauna da mu, za mu kula da ita har ta sauka lafiya. Mu sallame ta ta ba mu ɗanmu ta ƙara mai. Mu kuma mu rufe bakin 'yan takura. Astagfirullah. Aisha yarinya ce ƙarama. Ba za ta iya ba, daga ganinta ba ta kai 18 ba ma, ke ko 17 na san ba ta wuce ba. Aisha, ki nemo wata. A'a Hamma, ita kaɗai ce za ta iya. Ba ta da wayo, ba ta tona mana asiri ba. Gashi dama ba ta magana. Kai ko da tana magana za ta mara mana baya. Saboda irin kuɗin da za mu ba ta har ta gama rayuwarta. Kaga mun tallabe ta, mu ma mun samu namu sanyin idaniyar. Aisha, don Allah, kaga Habib, mu je ka ji daga bakinta. Wash. Habib dai jela ya zame wa Aisha, sai da ta yi da shi ta gama shaka masa da ƙwaƙwalwa ne kawai. Yarinyar tana da wayo. Sai da ta kwankwasa sannan ta buɗe ƙofar, shi kuma ya bi ta da sallama suka shiga ciki. A kwance take kamar ruwa, jin motsin mutane sa ta ɗan juya. Hakan ta ɗaga kanta ta kalle su. Duk ta gane su daga mijin har matar. Ganin su tare ta sa wa ranta haɗin baki ne, daman shi sa ya kawo ta nan. In ƙanwata, ya jikin naki? Fatan kin sha maganin ki. Da idanuwa kawai take bin sa da kallo, babu baki, babu halin magana, kanta kawai ta gyaɗa masa. Hakan ya bashi ƙwarin gwiwa ci gaba da tambayar ta. Kina shan maganin ki? Nan da ma gyaɗa mai kai tai. Wannan mata ta ce Aisha. Ta ce min kun yi magana akan zaki haifa mata jariri. Ban yadda ba, na fi son na ji daga bakin ki tukunna. Cikin ranta ko tambaya kanta take yi. Ko da ta gaya masa ba ta so, to in ta gaya masa ina za ta? Bata ma san wani gari take ba, can kuma in ta koma gun wa za ta je? Ba ta da wata mafita, dole sai ta biya musu buƙatar su. Kai ta ƙara gyaɗa masa. Ajiyar zuciya ya sauke har suna jin sa. Aisha kuwa harara ta saka masa a fakaice. Haushi ya fara bata ma. Sai wani lallaɓa ta yake yana ririta ta. Kin ga, na yi magana da likitan da zai mana aiki. Babban likita ne, babu wata matsala da yardar Allah. Sai dai akwai gwaje-gwaje da za a yi miki, da shi ma mijin nawa. Ina so ki kasance a cikin shiri, da safe za mu je. Aisha na gama magana da za ta yi ta ja hannun Habib suka fita daga cikin ɗakin. Rana Habib kasa bacci yayi, sai ga ashe yarinya ce sosai. Tsoro yake ji kar 'yar mutane ta mutu ko wani abin ya same ta. Gani yake kamar za su zalunce ta, ta yi kankanta. Ko za ta iya haihuwar ma? Washe gari, da safe Aisha ta tashi da wuri, har ta yi wanka ta fito, Habib bai tashi ba. Alarm ɗin ma da ta saka masa bai saka ya tashi daga bacci ba. Alamu ne sun nuna ya gaji. Bargon da ya rufe da shi ta janye, amma duk da haka bai farka ba. Ya kuma jan bargon har saman kansa ya rufe. Ta ja labulen ɗakin, haske ya shigo. Amma Habib bai san ana yi ba. Ai kuwa ruwa ta ɗebo a ban ɗaki ta juye masa a fuska. A firgice ya tashi daga baccin ya janyo ta. Ta kuwa faɗa kansa gaba ɗaya ya rungume ta. Wai saurin me kike yi ne?
Dubi lokaci Shatuna, ko likita na tabbatar bai tashi ba. Ni dai aka tashi mu shirya da wuri gaskiya. To za mu shirya, amma wannan ruwan da kika zuba min shi sai na rama. Har yau ba ka tsufa hamman su. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.